Allah ya kyauta. Kai? Har yanzu bai zo ba?
Wallahi kin ga fa har yanzu bai.
Bai san sauri muke ba?
Hajiya. A gafarcen dan Allah dan Annabi. Wallahi sauri nake kama an faɗi Allah ya ƙara so da ni.
Eh, dama muna neman ka, gidan biki za ka kai mu.
Gidan biki? Ai aiki na ne.
Zo mu tafi. Mu je.
Ikon Allah, gashi nan dai muna ta tafiya hajiya, har yanzu ba mu kai ba ko?
To ai ga gidan can dai mun kusa in Allah ya yarda.
To alhamdulillah.
Ya fiye gaggawa ne shi.
To dole ne gaggawa hajiya.
To me kake ci na baka na zuba?
Shi ke.
A'a, me aikinka? Aikinka fa kenan fa.
A to ni wannan
In mun ce yau ka yi ni da mu kana yawo da mu.
Wannan aikin ba na kana kwashe.
A'a, yawa ga gidan can yayi ya isa gashi.
Alhamdulillah.
Mun iso.
Kai dai.
A dole ne fa hajiya dinga jawabi, dinga magana don Allah da Annabi. Wannan toki fa Allah ne haɗa ni da ku.
Kin ga sauka mu tafi.
To.
Zan iya kashe motar in shigo mu shiga?
A'a.
Ina za ka shiga?
Na ga biki ne dan Allah hajiya.
Ka ga malam. Ka je kai abin da za ka yi, idan mun kammala za mu kira ka. Ka san yadda gidan biki yake ko?
Eh, ba komai, Allah kai mu.
In mun gama mun kira.
A gama lafiya hajiya, ni ba bakon zafi bane. Oh. Shikenan. Sai na dawo din fa, a kira na waya hajiya. Yawwa, dan wallahi in ba a kira na waya ba wallahi zan yi bala'in. Magana gaskiya. Wai an kammala biki. Ni aka maida biki yau. Wallahi an maida ni biki. A gama bukunkuna, billahi lazi na zo na yi tijara. Billahi lazi in ba a mun magana mai kyau ba akwai tijara.
Wani shi soko ne. A zaton shi wai gidan biki muka shigo?
Gaskiya ne. To bari in ga. Daga da ciniki ta sha sweet.
Wannan ai ba sweet ba, har da cingom.
Ko? Ai ba yawa. To ni ma ai ni riɓi biyu zan bayar. Dan kin cancanta ai miki haka.
A dama ai ni ta musamman.
Ai ke sarauniyar mata ce. In ya ba da haka ni sai na ruɓa biyu sannan zan baki. Ke sarauniya ce.
Har da tukuici.
Saboda ni na san abin da na sani. Ni zan buɗe ma in saka miki a
To godiya nake.
To gode gida.
Allah saka da alheri.
Ashe ba a banza ba Hafsa take ta amma.
Gaskiya ne.
Ashe ni ma zan ga karamci da soyayya haka? Hakan ya ƙara min yankin tikitin son masoyina Alhaji Mati.
Allah Khadija.
Na gode.
Allah ya ƙara buɗe.
Amin.
Allah sa ku fi haka.
Amin amin amin.
Ga shegen. Ga mu nan zuwa, ga mu nan.
Na bar ku lafiya, Hafsa, Khadija, Aisha da Saudi. Yana ku tafiya, ashe matan ir suke jira. Mata guda uku kamar shi ɗan ya doka tambura. Ita ko guda ɗayar ta
Jar uba, gidan biki, gidan biki, gidan biki, gidan shaƙatawa. Wallahi Alhaji Mati, Alhaji Mati akwai shi da karrama jama'a, ya san mutuncin kowa.
Ina ka san shi?
Ni ko na san ina na san zaki ce ina na san Alhaji Mati. Wallahi duk wata mace wadda ta kai harshakiya ta jeji da kanta a wannan gari, wallahi ta san Alhaji Mati kuma ta sani in dai ana kawo ta gidan nan.
Kai, ba na son shashanci, mu suna muka zo gidan nan, matarsa ce ta haifu muka zo suna.
Daman suna kuka zo mana. Wannan wallahi guest house ɗinsa ne, ba wani matarsa take wannan gida. Wallahi gidan shaƙatawa ne wannan abu dai duk a yi rufa rufa a rufa juna asiri. In kuma kun nemi tashin tashin to wallahi bala'i ba zai kare ba.
Ka ga mu tafi. Ka taimaka, wallahi tsotsayi ne ya kai mu wannan harka. Komai za mu iya baka in har za ka rufa mana asiri.
Har kun sa hankali na da jikina.
Ai magana taimaka, ku saurara, ku kwantar da hankalinku. Kama kwarto da matar sarki. Ni abin da ya sa daman na muku haka, naga ana so a bauɗe min ne, amma billahi lazi la ilaha illa huwa, ni nake da jigajigai manya harshakai wanda zan iya haɗa ku da su. Billahi lazi ku shaƙe in shaƙe.
Hey, hey. To ai mu gaba ta kai mu cin tsiran mata, me ya furan mu? Ai in dai zaka kai mu wajen alhajin da za mu yi kuɗi a dare ɗaya, kai ma da naka kamashin.
A'a, yar gari.
Ai ni tun da na ganka na san dama kai ɗan hannu ne, sai dai ina tsoron furtawa kada in daki garwa.
Ba dukan garwa bane, ni kaina tunda na shigo gidan nan wallahi ina haɗa ido da ke na ga lallai akwai bama bamai a gidan nan.
Gane min hanya, wai makaho ya so tsugumi. Banda abin da muke tasa a jikinsa, me zai zo da mu a gidan nan?
Dan Allah Dubi yanda kike dan Allah, dubi yanda kike dan Allah.
Da tuni mun bar gidan nan.
Wallahi kin yi zubin kala ki ɗaya da zubin sa Alhaji Faladu. Wallahi ai in dai kun kwantar da hankalinku, billahi lazi la ilaha illa huwa, duniyan nan zamu cike ta da tsinke. In kuma kun bauɗe mu, to wallahi kuma za ku bauɗe. Wahalar ya ajiye ku a nan gida, shi ya fita, kun san wata uwa ke zuwa ya tsina na a can. To billahi lazi in za ku tsaya ku nema ku nema, in za ku tsaya ku fito ku yi sagaɗeɗe. Kun gane dai karin ku.
To ta ina za a fara?
A ni ko na san ta ina za a fara, ku dai ku bi ni a yanda nake so. A'a, ikon Allah, me na rufe ido ba da abin ɗaya ne. Na shiga uku mai jama'a kan ga ni nan. Kamar ku je masu gida.
Yawwa.
Hajiya babba.
Na'am.
Sannu da hutawa.
Wallahi da Allah la nake shigo na kammala, mu wuce kawai.
Mu wuce ina?
Ban gane mu wuce ina ba. Ina zaton tun shekaran jiya na sanar da kai akan zaka kai ni gidan aure ni da 'ya'yana.
Wallahi an samu matsala. Wallahi su Hajiya Hafsa ne suka ce wallahi zan fitar da su unguwa. Kuma to yau yan halal magana ku nake, Allah ya kawo ku. Ai magana gaskiya ne.
Me ke faruwa?
Wai sai na kai ta unguwa dan dole.
Kaga dan Allah da Annabi, me yasa tunda safe baka sanar da ni ba? Kaga su kowane safiya kana kai su ka fitar da su anguwa ka dawo da su. Dan Allah ni yau ɗaya ma ba za ka fitar da ni ba? Mun san da na sanar da kai tun shekaran jiya. Ai da sai ka ce ba za ka samu dama ba, ko sai ka ce sun riga ni.
Ki yi haƙuri Hajiya, in kin yadda zan kai sun dawon su kai ki.
Ka dawo ina? Kaga malam, zo ka wuce mu tafi, dama mun kammala shiri. Hayaniyar ku ne ta fitar da mu, zo mu tafi.
Samun waje kuturu da rawan gada. An ce maki irinki ne ake sawa a gaban mota ko irinki ne ake kaiwa anguwa? Hajiya, aje abu titi, aje a hau bus jakar asibiti.
Wai sai yanzu yake nema na a waya. Kana can kana fama da kamfani, nan kuma ana nan ana kakkasa matanka ko ina da ko ina. To bari an ji wata jaraba zai gaya mun. Alhaji barka je, ya gari, ya hanya, kuma ya aiki, ya kamfani, komai dai na tafiya daidai ko? To Ubangiji Allah, Ubangiji ya ƙaro arziki, ya ƙaro alkhairi. Na'am, suna nan ras, wallahi suna nan lafiya lau, ba abin da ya dame su, kuma ina kula da su. Kuma billahi lazi kaga Alhaji, wallahi yanda suke bi na sau da kafa a gidan nan, suna jin magana ta saboda suna tsoron kar abu kis yayi, wallahi ka ji. To Ubangiji Allah ya kawo ka lafiya Alhaji. To me zan faɗa su ɗora ma saboda zuwanka? To Allah ya kawo ka lafiya. Ho, ga zuwan alhajin nan zan wullar da wayar. To lalle Alhaji da wannan zai tona mana asiri, baka faɗa ba dan Allah kawai sai ka wani shirye wai ga kana a gari. To billahi allazi la ilaha illa huwa, yau akwai bala'i. Bara in yi sauri in kira wannan mata su san shirin da za su yi. Billahi allazi idan ba haka ba wallahi garin mu zai jike.
Na ga gida kowa na zaune, ban gasa ba, ina ta shiga?
Ni a ji mutuwar sarki a bakina.
Ban gane ba.
In an ce ta fita sai ta ce an yi mata sharri. To ga 'yar gwanda na.
Saboda ni yanzu ina magana sai a ce nayi munafurci, nayi sirku. Wallahi Allah haka ta fitar nan na ce mata ka tabbata gobe shekaran jiya za ta ƙara fita, an ce ka tabbata, kullum za ta fita in ce ka tabbata, wallahi har da cin mutum tana zagi na, ni wallahi ban san ba.
Tsaya, tsaya, kwanta da hankalinka. Ba magana kuka bane, ka gane? A kake zauna magana ko ba daga can.
Kar ki taka ni.
Ku yi can. Duk ku yi can. Kwashe su.
Matan
Alhaji, san da dawowa, an dawo lafiya?
Na dawo lafiya. Ke ce dai nake ganin baki dawo lafiya ba. Wato ashe kullum idan na bar gidan nan rashin mutunci kike yadda kika dama, ko? Ba dama a gaya miki magana sai ki riƙa cin mutuncin mutane. Yanzu bawan Allah nan ɗan halikin Allah nan yanzu me yayi zaki riƙa ci mai mutunci dan ya ce?
Wallahi Allah ni abu gaba da ya da mai inda ka san sallama kai na wallahi.
A kwantar da hankalinka, ba za sallama, za a yi sallama amma ba taka ba. Ina so ki tattara ina ki ina ki da ke da 'ya'yanki ku bar min gida.
Alhaji, kada ɓacin rai ya saka ka furta abin da zai dame ka. Kada ɓacin rai ya saka ka furta munanan kalamu a kaina.
Ni da dama da na rabu da ke. Ke kin ga muna dama tare da ni.
Alhaji, ka sake ni?
Kin dama kike?
Kafin ki kukan nan ne ma na yi wannan.
Umma ta gaida Aisha, sai a tattara a koma gidan tsohuwa.
Sai ki haƙuri da rayuwa. Allah ya kiyaye hanya. Ke ce matsalar ki ce da kin bata tamu wallahi ruwa ba zai kwaɓe miki haka ba. In ko baki bi tamu ba dole ki ringa ganin matsala. Oh, yar gullesuwa. A je a ci gaba da cin garin masara. Wallahi Allah a daina cin oh ga kuma a sai gulo MTM service wallahi.
Halin bakin ciki ya
Ka san me ya riko? Eh, ita dai ka je ka tume ta ita da ta shigo da shi gidan nan. Mu mun gaji da wannan masifa, kullum in mun gaya maka sai ka ce ɗan uwarka ce. To yau dai ka gane ma idan ka. Kullum sai an shigo mana da gardi gidan nan.
A gidan nawa?
Je ka
Ba zai yi wallahi.
Yes!
Ga baba can a kwance, ita kuma ne mata abin karyawa, tana falo tana cin abinci. Komai ya zafi maganin shi Allah. Ni dai bana raba ɗayan biyu. Wannan abin shiryayya ce, kuma duk tunaninmu da yadda muka kai ga nazari ba za mu taɓa ganowa ba tun da ranmu a ɓace yake. Ki haƙuri, kin ji?
Ba zan daina kuka ba, anti. Kasafin zina ya fi kowane kasafi muni. Da me zan wanke kaina? A maka tambarin kai mazinaci ne. Ni fata na ma an mutu kada ‘ya'yana su tarar da wannan mummunan labarin. Kina ga akwai wani ɗa duk nagari wanda zai so a ce mahaifiyarsa ta aikata irin wannan abin da aka min shari? Anti, ba ni da kowa a duniya sai ke, sai miji, sai ‘ya'yana. Ba ni da iyaye. Gashi mijin an raba ni da shi a lokacin da nake neman kulawansa.
Karki wannan addu'a. Ni na san ku da Umar na waccan gadi ne. Kuma mai ta addu'a in Allah so ya da za mu gano gaskiya akan lamarin. Ki haƙuri Saude. Allah yana saka wanda aka zalunta. Kin ji? Ki haƙuri.
Salamu alaikum.
Manyan mata. Watan duk labarin da Alhaji Umar yake bani na amaryarsa, ban taɓa tunanin ke ce ba. Ka in taƙaice miki ma, ina dawowa na shiga lambar neman lambar wayarki, ban samu ba, sai na garzaya na tafi gidanku. A nan na riske bakin labari, aka ce min kin yi aure. Amma mamakin da na yi, abokina mutumin kirki ne, ya aka yi aure ki bayan halayenki da ke da shi sun bambanta?
Kai ka manta makircin mace ne? Sanda ya fara zuwa wajena, ni ban ɗauka ya zo da niyan aure ba, amma yanayin kalamansa su suka sa na auren shi, sannan kuma na gane mutum ne na gari. Sannan kuma gaskiya ni na gaji da yawon banza, shi sa na aure shi.
To ai laifi daga gare shi ne. Dan da ya auro ne bai zo akan komai sai akan maslaha. Ya ga min yana da mata uku, amma biyu sun haɗe wa uwar gidansa kai. Shi kuma yana son ya auri wacce za ta zauna da uwar gidan shi lafiya. Ni kuma kaga babu yanda za a yi, ku kun ki auren mu, sannan ga wani ya zo zai aure ni ki, ba zai yiwu ba.
Me hana Aisha bayan ya aure ki kin zauna a gidansa ki zama natsatsiyar mace kamar yadda yake tunanin za ki zama?
Alhaji Ubala kenan. Bai taɓa son haka ba. Kuma laifi daga wajensa ne, saboda ya ajiye mu huɗu a ƙarƙashinsa, amma bai taɓa wata ɗaya a wannan gidan ba. Ni kuma a kowane lokaci ina buƙatar mijina a kusa da ni. Ni fa ƙarshe auren nan tumɓuke shi zan yin ajiye shi a gefe a daidaita da kai.
A haba Aisha, ai ku yanzu sai dai manya irin su Alhaji Umar. Ai ni kin fi ƙarfi na.
Kai dai kawai ka ce kai mijin Hajiya ne, kawai abin da zaka faɗa kenan.
Na yadda.
To mu tafi.
Amma wallahi gaskiya ba ki kyauta min ba. Saboda Allah dududu awaki nawa daga zuwa ki ce za ki tafi. Haba.
Kaga. Tafi. Saboda yana gida ai. Sai in je in sallame shi, kaga tare za ku tafi, dama a ce ba tare kuke ba wannan da sauƙi. Kaga yanzu.
Dakata, dakata. Abin da za a yi, tafiyar ba ni na kawo ta ba. Kawai zan jirga shi ya yi gaba. Daga baya na bi shi in je in same su, kin ga muna tare.
A'a, ba za a yi haka ba. Kai dai ka bari in ku tafi ku je ka dawo, in ya tafi yansa shi kaɗai. Kaga sai mu haɗu ko ni ma ni sai in zo in maka ai.
Ban dai lamunce ba, zan san yadda za a yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaga, wallahi babu abin da ke tsakanina da shi, ziyara kawai na kawo masa.
Yanzu ashe abubuwan da kake aikatawa na cin amanar mutane, ka riƙa neman matansu, abin bai tsaya har ga iyalina ba su tsallake ba, sai dai duro kan iyalina. Haka ne, amma na gode wa Allah da Allah ya nuna min wannan abin, ke kuma ya tona miki asiri na san wace ce ke. Ashe dama yanzu bin maza kike in na yi tafiya. Allah ya isa tsakanina da kai da ita gaba ɗaya. Allah kuma ya tsine muku albarka. Sannan igiyar auren da ke tsakanina da ke guda uku duk na datse su daga wannan lokacin. Na gode wa Allah da ya nuna min wace ce ke na gani da idona. Kai kuma wannan ɗabi'ar dama na shayi maka nasiha kanta, ka daina, ka daina. Yau gashi Allah ya kawo ka inda kayi na ƙarshe kenan. Ni ba zan tafi in tona ma asiri ba, amma ina tabbatar maka da cewa kana zaune Allah zai bayyana kai waye duniya ta gani. Amma za ka gani.
Allah ka yi haƙuri.
Haƙuri.
Allah ka yi haƙuri.
Za ki ga haƙuri. Allah ya sa maki ce kin zo gidana a kwasa kaya ki gani. Za ki ga rashin haƙuri ƙarshe a wurin wannan. Hello? Asibiti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To eh. Eh to shikenan, ba damuwa. Hello Usman. Yawa eh, Amana Hospital zaka je da Allah eh, ina da mara lafiya. A ni ban samu damar zuwa ba ne eh, kawai da ka je ka ce eh patient dina. Eh yawa.
Assalamu alaikum. Yawwa, sannun ku dai. Dala nan ne emergency ko?
Nan.
To dala akwai wanda aka kawo dazu sun yi accident.
Eh, gaskiya ne, an kawo mutum.
To.
Da namiji ɗaya, mace biyu, amma namijin da macen Allah ya musu rasuwa. Saurari mace biyu kuma.
To ina ne?
Idan ka bi nan hannunka na dama za ka.
Na dama? Ok, na gode.
Sannu. Ba alhajin ba ne. Shi ne dai min waya na ce bari in zo in duba abin da yake faruwa. Amma tun da kin farka yanzu, bari in kira nurse ɗin saboda su ne ya kamata a ce suna wajen zaki farka.
Ka kira su.
Saboda me?
Ko ka kira su ba zan rayu ba. Lokaci na yayi. Dole in amsa kiran Allah. Ko da ba na so.
Ba haka ba ne, ai kisan cuta ba mutuwa ba ce. Bari dai in fara kiran nasu.
Ka ce su yafe mu. Musamman ma Saude.
Masa masa masa, tashi ka je, domin gashi nan yanzu ya yi faki. Ka tabbatar ka shiga ɗakin, kuma ka tabbatar ya ganka, kuma ka yadda ya kama ka. Je ka, je ka, je ka, je ka, je ka, je ka. Yes!
Ni na dinga mata asiri, amma bai taɓa kama ta ba.
Kawai dai yanzu babu wani abin da ya kamata mu yi, ba mu da wani zaɓin abin da za mu yi. Zuwa za ka yi ka same shi ka gaya masa. Don kafin a kawo su, gaskiya accident ɗin ya jawo sun zubar da jini sosai. Kuma kaga dole akwai buƙatar a ƙara musu jini. To ba za mu yi haka ba sai mun gwada jinin su, mun tabbatar ya lafiyan jinin su yake. An same ta da cutar HIV. Kaga lalle ne shi ma ka je ka gaya masa saboda ya zo mu gwada shi.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ban da accident ga HIV. Wannan masifa ne mai ce kama.
Hattara ga matan aure, ku daina cin amana, ku kankame mazajen ku, ku bar yin yawon mazaje. Halin bakin ciki ya same shi, ku taimaka masa. Matansa ne suke halayyar bin yawon mazaje.
Halin bakin ciki ya same shi, ku taimaka masa. Matansa ne suke halayyar bin yawon mazaje.
Eh, barka da safiyar ku mata na, kun tashi lafiya?
Ali.
Wa yake da matsala ya zo ya ga yanni ke da tambaya.
Ali.
Na ɗaura ɗamara don yauce rana ta tafiya.
Ali.
Na bar ku lafiya, Hafsa, Khadija da Aisha da Saude.
Halin bakin ciki ya same shi, ku taimaka masa. Matansa ne suke halayyar bin yawon mazaje.
Yana kwa tafiya ashe daman kwakirin suke jira.
Ali.
Mata guda uku kamar shaiɗan ya doka tambura.
Ali.
Ita ko guda ɗayar ta biye musu ta yi ɗan mara.
Ali.
Tamkar mijinta na nan ka ji ya mai halin mazaje.
Halin bakin ciki ya same shi, ku taimaka masa. Matansa ne suke halayyar bin yawon mazaje.
Kullum fita suke, towa ya san ma'ina suke zuwa.
Ali.
Wata ma a cikinsa har ɗaukar ta gida ake zuwa.
Ali.
Dukkaninsu sun haɗe kai fajirci na ta hauhawa.
Ali.
Sun saba tarbiya su matayen nasa banda Saude.
Halin bakin ciki ya same shi, ku taimaka masa. Matansa ne suke halayyar bin yawon mazaje.
Shi ko mijin A can neman na abinci yake. Baya kula da wasu mata, mutunci nasa ya riƙe. Ko suna ta wasa, dokar Allahu sun sake. San ba su yin tunani, sun sai da ofa gurin mazaje.
Halin bakin ciki ya same shi, ku taimaka masa. Matansa ne suke halayyar bin yawon mazaje. Halin bakin ciki ya same shi, ku taimaka masa. Matansa ne suke halayyar bin yawon mazaje.
Ƙarya da yaudara ashe a zamansu suke gwada masa. Dukkaninsu su ukun su burinsu su gan shi ya matsa. Yana da lafiya, abinci, tufa, ba abin da ya rasa. Sun tsallake mijinsu kuma gashi suna ta bin mazaje.
Halin bakin ciki ya same shi, ku taimaka masa. Matansa ne suke halayyar bin yawon mazaje.
Ita Sauda ta riƙe addini na ta tayi lafiya. Tana ta addu'a Allah ya kawo mijinta lafiya. Sai tsangwama suke, zagi sun mata, sun yi fariya. Ba ta kula musu, kaji ɗiya mai tarbiyar mazaje.
Halin bakin ciki ya same shi, ku taimaka masa. Matansa ne suke halayyar bin yawon mazaje.
Ƙarshen alawa ƙasai, ku tsaya zancen nake muku. Mata guda uku dukkaninsu kwa sun shiga uku. Ɗaya kanta ya cire gunyawan ta kaji farraƙu. Ɗaya ko ta ɗauki cuta domin bin yawon mazaje.
Halin bakin ciki ya same shi, ku taimaka masa. Matansa ne suke halayyar bin yawon mazaje.
Ita ko ɗayar tana can tuni ma hankalinta ya gushe. Wahala iri-iri, bayan nan aurenta an kashe. Yawo gurin mazaje ya ja musu dukka sun fashe. Sauda ta riƙe mijinki, ke ce halin mazaje.
Ka nemi
Halin bakin ciki ya same shi, ku taimaka masa. Matansa ne suke halayyar bin yawon mazaje.
Halin bakin ciki ya same shi, ku taimaka masa. Matansa ne suke halayyar bin yawon mazaje.
Halin bakin ciki ya same shi, ku taimaka masa. Matansa ne suke halayyar bin yawon mazaje.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Hajiya, ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Na gajiya.
Babu gajiya.
Hajiya, ku yi haƙuri. Ba ni da ƙarfin gwiwa da zan iya ɗaukan idona in kalli Saude sakamakon abin da na aikata mata. Sannan kuma ba zan iya buɗe bakina in ce mata komai ba, amma ina so don Allah ki taimake ni ki bata haƙuri. Na yadda na yi kuskure. Na yanke hukunci cikin gaggawa kuma akan abin da ban sani ba cikin ganganci. Waɗanda suke aikata abubuwan da ba su kenan ba sun yaudare ni, sirrin jaye ni, na ɗauka su ne mutane na gari. Ita kuma wadda take da gaskiya ban mata adalci ba, amma yanzu Allah ya gane da ni. A halin da ake ciki yanzu, na tsorata a al'amari irin na mata. Na firgita, ba ni da wata mace da nake tunanin zan iya rayuwa da ita idan ba Saude ba. Na zo in roƙa ni dan Allah dan Annabi, Saude ta yi haƙuri.
Gaskiya ne, shi yasa ba a yanke hukunci cikin fushi, kuma yana da kyau bincike a aure ko dan gaba kar ka ƙara yanke hukunci cikin fushi. Ka ji ko?
Haka ne.
Saude, ki haƙuri ki yafe masa, kin ji?
Ki haƙuri ki yafe masa Saude, kin ji? Ki gode wa Allah ma da gaggawan bayyana gaskiya. Ki haƙuri, kin ji?
Alhamdulillah, Allah na gode ma. Hajiya, yanzu ai zan iya ɗaukan iyali na mu tafi ko?
Caɓijan, me aka yi da maza ma? Ai da sauran rana aka ba.
Ɗan uwa, mun ji kana wasu irin maganganu irin kana cikin wani matsala hakan nan kuma game da mata. Shin ko za ka iya gaya mana su wasu mata ne suke maka wannan?
No, ba ni ba ne wallahi, matan abokina ne. Ai wannan ba kuma ji komai a daga cikin da abin da ke faruwa baya. Amma zan ba ku labarin ne dan saboda kuma ku kiyaye saboda rayuwar ku ta gaba.